Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin wasanni wanda ke zuwa muku daga nan Dala 360, tashar albarka. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, zan kasance da ku a cikin shirin inda za ku ji cewa Najeriya ta buga canjaras da ƙasar Equatorial Guinea. Tawagar Super Eagles ta Najeriya ta buga canjaras a wasanta na farko a gasar AFCON ta bana, inda ta buga da ƙasar Equatorial Guinea a filin wasa na Olympic Alassane Ouattara da ke birnin Abidjan. Dan wasan Equatorial Guinea Ivan Salvador ne ya fara jefa ƙwallo a ragar Najeriya a minti na 36 da fara wasan, amma minti 2 tsakanin Victor Osimhen ya farke wa Najeriya ƙwallonta, inda ya jefa ƙwallon da Ademola Lookman ya bashi a ragar abokan karawar. Hakan ya sa Najeriya ta koma matsayi na uku a rukuni a na gasar AFCON. Lionel Messi na ƙasar Argentina ya lashe kyautar gasar shekarar 2023 na FIFA da aka gudanar daren jiya Litinin. Messi ya doke Erling Haaland na Manchester City da Kylian Mbappe na PSG wajen lashe wannan kyautar. Haaland ya zo na biyu yayin da Mbappe ya zo na uku. Ƙasar Kamaru ta sha da ƙyar a hannun Gini bayan da suka tashi daga wasa 1-1. Tawagar ƙasar Gini a gasar ta lashe kofin Afirka da ke gudana a Ivory Coast ta riƙe tawagarta a Kamaru 1-1 a wasan farko na rukunin C da suka fafata da yammacin Litinin. Gini, wacce ke mataki na 80 a jadawalin da Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya FIFA tafiyar ce da fara jefa ƙwallo a ragar Kamaru ta hannun Muhammad Bayo kafin Frank Magri ya farke mata. Tawagar ta Kamaru ta yi yunƙurin ƙara ƙwallo, sai dai ta fuskanci tirjiya daga wajen mai tsaron ragar Gini Ibrahim Kone. Wannan kunnen dokin ya sake baiwa Senegal damar jagorantar rukunin, ganin yadda ita kaɗai ce ta samu maki da kuma ƙwallo uku a wasan gaba. Kamaru za ta ƙara ne da Senegal, ita kuma Gini ta ɓarje gumi da Gambia. AS Roma ta kori kociyanta Mourinho, ta maye gurbinsa da De Rossi. AS Roma ta raba gari da Jose Mourinho, ta maye gurbinsa da tsohon kaftin ɗinta Daniel De Rossi. Mourinho mai shekara 60 ya karɓi aiki a Mayun 2021, wanda ya ja Roma ta ɗauki Europa Conference League da zuwa wasan ƙarshe a Europa League a 2023, sai dai ƙungiyar tana mataki na tara a teburin Serie A da tazarar maki 5 tsakaninta da gurbin Champions League. A yanzu haka a makon jiya ne aka yi waje da ita a Coppa Italia a hannun abokiyar hamayyarta Lazio. Tsohon ɗan ƙwallon AS Roma De Rossi ya maye gurbin Mourinho zuwa ƙarshen kakar bana. Zakakurin ɗan ƙwallon ƙungiyar mai shekara 40 ya fara wasa daga ƙaramar Roma, wadda ya yi wa wasa 616 tsakanin shekarar 2021 zuwa ta 2019 a babbar ƙungiyar. A karon farko, tawagar Burkina Faso ta samu nasara a wasan farko na gasar AFCON. Ƙwallon da Bertrand Traore ya jefa a ragar Mauritania a bugun daga kai sai mai tsaron gida a minti na 95 ta bai wa tawagar Burkina Faso nasara a wasan farko da tawagar ta yi a rukunin D. Wannan ne dai karo na farko da tawagar Burkina Faso ta samu nasara a wasan farko cikin yunƙuri 13 a gasar lashe kofin Afirka. Burkina Faso ce ta mamaye wasan, duk da cewa Mauritania ta samu damarmaki, amma kuma ta kasa jefa koda ƙwallo guda. Da wannan nasarar ta Burkina Faso, a yanzu ita ke jagorantar rukunin D da maki 3, ganin yadda Algeria da Angola suka tashi 1-1 a cikin gasar AFCON biyar da aka yi a baya-bayan nan. Sau uku tawagar Burkina Faso na kai wa ƙasar kusa da na ƙarshe. Tsohon ɗan wasan Najeriya JJ Okocha ya ce wasan Najeriya Super Eagles za su tsinci kansu a mawuyacin hali a wasan da za su buga da masu masaukin baƙi Cote d'Ivoire a gasar AFCON ta 2023, don haka dole za ta zage dantse don tunkarar ƙalubalen da ke gabanta. Barcelona na cikin masu farautar Phillips, yayin da Tottenham na sake bibiyar Gallagher. Atletico Madrid da Barcelona na cikin ƙungiyoyin da ke farautar ɗan wasan tsakiya a Ingila Kalvin Phillips daga Manchester City. A mako mai zuwa ɗan wasan mai shekara 23 zai yanke hukunci kan makomarsa. Newcastle United na farautar ɗan wasan tsakiya daga Turai, inda yanzu haka take ba da fifikon kan Phillips domin ganin ta shawo kan ɗan wasan ya.
Ya lallaɓa Manchester City ta rage buri a kansa. Ƙungiyar ta kuma aike wakilanta su kalli taka ledar ɗan wasan Atalanta Ederson a karawar da aka lallasa Frosinone da ci 5-0. Sai dai ƙungiyar ta Italiya ba ta da niyyar sayar da matashin mai shekara 24 daga Brazil a cikin wannan watan na Janairu. Tottenham bata saduda ba kan ɗan wasan Ingila mai shekara 23 da ke taka leda a Chelsea, Conor Gallagher. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labarin wasannin. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashen wasanni na Dala 360, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.